Ina bibiyar social media sai nake cin karo da wata invitation da aka yi wa alamar cancelling, wato aure ne aka sa ranar yin sa, har an bugo invitation, daga ƙarshe aka janye shi, aka fasa yin sa sakamakon genotype imbalance ko kace inconvenience. An yi medical checkup, result ɗin ya zo ba daidai ba. Lalasaf, sai ka rasa ina wayewa al'umma take, ina iliminsu, ina hankalinsu. Lokacin da ka gamsu da wannan tsarin wanda ke tabbatar da maslaha ta zamantakewa ta aure, wanda mun sani addini baya kishiyantar dukkanin abin da yake tabbatar da maslaha ta ɗan adam. To amma wani yana ɗaukan wannan medical check-up ɗin a matsayin mustahabbi, wani kuma yana ɗaukansa a matsayin wajibi saboda taqyidul mubah. Taqyidul mubahi, malamai da ɗaliban ilimi sun san me nake nufi, ba sai na yi sharhi a kai ba. To mu tafi a wajibcin sa ko mustahabbancin sa, ya dace har alaƙa ta kullu, har ta yi tsayi, har a kai ga sa rana da neman aure ba tare da an tabbatar da abin da kai ko ke ko ku kuka yadda a matsayin sharaɗin aurenku ba? Ina hankalinku yake? Ina mamakin mutane. In dai har uba ko family sun karɓi tsarin gabatar da medical check-up yayin ɗaura aure a matsayin wajibi sai an yi haka, to ya wajaba tun farkon alaƙar waɗanda za a ɗaura wa auren a fara samun ilimi akan wannan, su gina alaƙar su akan yaƙini, su gina alaƙar su wato akan abin da zai zama madawwami. Ba sai an zo gab da gab ana batun sauran kwana kaza aure a ce kuma a je a yi test ba. Ina wankin hula ya kai dare. A wani lokaci, lokaci ya ƙure gaba ɗaya. Hikimar yi a yi tun kafin alaƙar ta yi nisa don a ga yiwuwar auren ko ba yiwuwarsa ba, idan ka ɗau wannan a matsayin wajibi ko kuma a matsayin sharaɗinka wanda za ka yi aure da shi. Da haka nasiha ga al'umma baki ɗaya, mu sani duk wanda ya yarda da wannan abu ya karɓe shi hannu biyu a matsayin wajibci ba wai mustahabbi ba, to kai tsaye ya lazimta wa duk wanda ya zo neman ƴarsa yadda zai zo da bayanin waye shi, to a ranar ya zo da takarda ta medical check-up. Haka nan ran da zai je gida ya gaya musu wacce ya gano yana so a zo a yi maganarta, to shi ma cikin tambayoyin da za a yi masa, wace ce ita, suwaye iyayenta, daga ina take, to menene genotype nata, kai ma a gidansu menene genotype nashi. Duk wata tambaya da za a yi, a yi ta a nan tun daga lokacin. Ba wai sai alaƙa ta girma, an samu soyayya mai ƙarfi, an samu shakuwa, daga ƙarshe kuma a zo a katse wutar lantarkin su ba. Wannan ba adalci ba ne ga kai, ba kuma adalci ba ne ba ga addinin musulunci.